Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta. Kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka. Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Yayi Sadiq, Nafisa ce ta yi asdan yanzu, yanzu haka tana asibiti.
Zainab!
A'a, Sadiya, yaushe rabo?
Ke zan ce wa yaushe rabo? Saboda aike ce ba a gani. Da kina haɗuwa da Maryam Usman, da ta faɗa miki cewa kullum ina tambaye ki in ma haɗu da ita.
Kin ga Zainab, ni bari na shiga daga ciki, in ya so kya same ni.
Ya idan Allah ka yi haƙuri. Sadiya, mun zo neman wata mara lafiya ne wallahi.
Ok, to babu matsala, ku fito lafiya.
Allah ya sa.
Ani na yi tsammanin ma wannan abin ya riga ya wuce. Au, ashe sabo kuka sake dawo da shi? Wato saboda kuna ganin ba ita ta haife ku ba. Shi yasa kuka zauna kenan kuka sake har kika batta take zuba wannan shashancin, kika ɗori akan wannan shashancin kika sa shi a ranki. To bari ki ji. Yanzu na dawo.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun dafa
Wannan wani irin hauka ne? Ke ki ji wani abu sai ka ce a
da kwalla.
Anya wannan yarinyar ba ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ba kuwa?
Ai ta zuma da haukacewa, gaba ɗaya kanta a cinye yake.
Ko da na ji.
Bari ki ji magana miki gaskiya.
Mun so mu ɓoye miki dukkanin abin da yake faruwa. Amma kuma yanzu gaskiya ta bayyana kanta.
Menene gaskiyar da ta bayyana?
Mafarkin Minal ba ƙarya ba ne, gaskiya ne.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari.
Domin wanda Minal take mafarki da shi shine Sadiq, kuma Sadiq Minal ta kawo shi cikin gidan nan.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Kuma shine wanda Minal take mafarki da shi.
Ya sanya fitila.
Ba ki da hankali ne? Mahaukaciyar ina ne ke? Sha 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 kawai.
Zuciya.
To bari ki ji in gaya miki. Idan kika saki kika sake maimaita wannan shirma a cikin gidan nan, za ki ga abin da zan miki.
Na kaɗawa duniya mai tunani.
Sha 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 kawai.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya
Anya ku gaskiya ne cewa Nafisa ta yi haɗari? Idan gaskiya ne tana ina? Mai yasa kuma muka kasa samun inda take?
Kaga da mun sani mun tambayi Sadiya wallahi. To amma yaya, me zai hana ka kirawo namban da aka kira ka da ita?
Wallahi kaina ya kulle, amma bari na kira. Kinga tana shiga, amma kuma ba a ɗagawa.
To ni ban san me zan ce ba, amma kawai ina ganin mu kira mahaifiyarta sai mu ji me za ta ce.
Ok, to ba nan bata.
Wallahi ban da namba in na Saudatu. Ko ta Malam Sani kawunta ba ka da ita?
Ina da nan babba bata, amma a wancan tsohon layin na take.
Jinkiri dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
A'a, kinga kuma ana kira na da layi.
Daga mu gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, ka kira ni ko?
Ni ne wanda kika kira kan maganar cewa yar uwata Nafisa ta yi haɗari kuma tana wannan asibitin.
Ok, ka zo ne?
Eh, mun zo.
Ok, to kuna ta ina?
Muna ƙofar da za ta shigar da ke reception.
Ok, to shikenan. Ku ɗan jira ni minti kaɗan. Ban 5 minutes, insha Allah yanzu zan zo inda kuke. Ina ɗan wani uzuri ne, in na gama zan zo.
To shikenan, mun gode.
Ok.
Kin ta ce mu bata minti 5 za ta zo inda muke.
Ok, to shikenan, bari mu jira ta.
Minal! Minal! Minal, wai ina zaki je ne?
Zan bi bayan Sadiq ne.
Ki bi bayan Sadiq kamayya?
Hakan yana nufin ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
Minal, to me hakan yake nufi idan har kin bi bayan Sadiq?
Hakan yana nufin ba zan iya rayuwa ba tare da shi.
Ba za ki iya rayuwa ba sai da shi? To idan kika aikata hakan ya sunanki? Wacce ta bijirewa iyayenta saboda masoyanta ko kuma me? Minal, ki sani kowace nasara ba ta samuwa sai ka yi biyayya ga iyayenka.
To ya kike so na yi ne? So kike zuciyata ta buga ne? A wancan lokacin an ce na yi gamo da aljani, aka bani wata laya na saka. To amma yanzu idan har adalci za a mu, tunda mafarki na ya tabbata, me yasa ba za a bar ni da shi? Me yasa ba za a saurare ni ba? Kina fakal korar kare ta masa.
Minal, idan ban da mu da abin ya faru gaban mu, su waye za su gazgata ki?
Na yi imani da Ubangiji. Ko da a ce wannan al'amarin a gabanta ya faru ba za ta taɓa yadda ba. Da Allah, da Allah ki bar ni na je na rarrashi masoyi. Ya tafi cikin ɓacin rai, ban san menene zai same shi ba.
Minal, ki sani muddin kika fita za ki ɓata ran iyayenki ne. Minal, ki sani ba ɗabi'a ba ce ba ta 'ya'yan Bahaushe mace ta bi saurayinta ba. Minal, ki yi tunani sosai akan abin da kike so ki aikata. Ko kusa kar ki fara, ki yi haƙuri ki dawo ciki ki zauna.
Sun da farin ciki ya ɓalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan cibiya ta Alhikima tana mai wa Katsinawan duka fatan alkhairi. Ni Abdullahi Alhikima ina mai matuƙar jin daɗi da kuma nuna farin ciki da irin ƙaunar da al'ummar Katsina suke nuna min. A sanadin wannan ƙauna ya sa al'ummar Katsina kuka tara taro na musamman, kuka bani lambar girmamawa a bikinku na ƙungiyar Hausa Fulani. Wani ina mai matuƙar nuna godiya da kuma fatan alkhairi a gurin manya-manyan hakimai na jihar Katsina.
Suna ku a titin kwaɗa suke, gab da daular kaji a nan suke. Katsinawa kowa godiya suke, don kwa kullum samun sauƙi ake.
Ni Abdullahi Alhikima, Katsinawan Dukko, ba zan gaji ba kuma ba zan gaza ba wajen zaƙulo itatuwan maganin gargajiya kuma na sarrafa muku shi ya zama magani na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani a gurin ɗan adam. Ku kira ni ta wannan lambar waya kai tsaye domin tattaunawa da ni kai tsaye da kuma neman shawarwari a ɓangaren maganin gargajiya. Al'ummar Najeriya, muna mai iya aika muku magani a duk inda kuke a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Katsinawan duk suna maraba da Alhikima Medicine, albarma a tara hakan take sun furta kuma sun daɗa.
Idan har zancen sauƙi ne da ingantattun kaya.
MA ɗan canji Najeriya Limited su ne sha kallo.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. Atamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Auwalu mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Zuciyar masoya ya Ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari tuwo ko fita ta.
Ke menene haka?
Sadiq ya manta da ni. Alamu sun nuna cewa matsalar da ya samu yanzu babu ita.
Girma sai Allah, daraja kuma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na bugawa.
Wallahi Sakina, ki koma cikin hankalinki. Muddin baki cire Sadiq daga cikin rayuwarki ba, to tabbas yanzu ba Minal bace ta ci kai, ke ce kika ci kai.
To menene ya saura? Ni fa tun san da na kwana ina tunaninsa. Na wuni ina begensa, na kalla wai ni da kanwata muke son saurayi guda ɗaya. Kuma na kasa haƙura. Tun a wannan lokacin na san cewa na ci kai.
Sakina, cin kai yana nufin mutum fashi kwarkwar ne.
Dan ni yanzu kwarkwaro ce babu kwarkwar. So kuma yanzu na fara.
To ya zaki da mantawar da ya da ke kuma?
Zan tuna masa ta hanyar da Minal ta tuna masa. Ita ce wadda yake mafarki da ita.
Sakina, ki koma hayyacinki. Kin yi hauka ne?
Menene kuma na yi min ihu? Kinga, ko bututu za ki ɗora a kunnena. Yanzu ba zan ji ba.
Bari na kira su Anti Zainab na ji suna ta wannan ɓangare.
To kira su. Wannan matar ta ce minti 5, amma gashi har minti 15 bata zo ba.
To yaya ka sake kiranta mana. Mariya, kin gane kwatancin da na yi miki?
Yanzu haka muna cikin asibitin, kuna ta ina?
Ke da su waye?
Ni da Sadiq ne.
Sadiq kuma? Faɗa masa abin da yake faruwa kikai?
Na ga hakan ya kamata, shi yasa na faɗa masa. Yanzu kuna ta ina?
To yanzu dai muna bakin hanyar da ta shigar da ke wajen reception.
Ok, to shikenan, na gane ɓangaren hagu ko? To ga mu nan zuwa.
Me yasa za ki gaya mata inda muke?
Shin laifi ne idan ta zo?
To amma ta ce ai ita da Sadiq ne. Sam ni yanzu ba na son na ƙara ganin sa. Idan ya zo zan iya tafiya ta ne, don ba za na ƙara yadda na haɗa fuskata da tasa ba.
Yaya, na san abin akwai ciwo, amma yanzu muna cikin wani hali ne ta yanda za a ceto rayuwar Nafisa.
Bayar Allah, minti 5 kika ce, amma yanzu haka kin doshi minti 20.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi aiki ne ya ɗan riƙe ni. Zainab.
Na'am.
Dama ku ne 'yan uwan nata?
Rashin sani ya fi dare duhu, mu ne mana.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi aikin ne ya ɗan riƙe ni, dan Allah ku yi haƙuri.
Babu komai. A ina ne take? Maza mu je ki kanmu.
Gaskiya ba za ku samu daman ganin ta ba, saboda tana cikin mawuyacin hali. Amma ku zo mu je in kai ku wurin likita.
Shikenan, mu je.
Ga Mariya da Sadiq nan zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina ne fisan take?
Sun ce ba za mu samu damar ganin ta ba, amma za a kai mu gurin likita mai magana da shi.
To mu je mana wurin likitan.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Minal. Me faru kike kuka?
Babu kuma, babu sanda zo.
Kin san ba ke min ƙarya ko? Eh? To ki faɗa min gaskiya. Me faru?
Babu kaman afuwa bisa abin da zan gaya maka. Alkawarin da na ɗauka muku shi na karya.
Alkawari? Wanne daga cikin alkawuran?
Na ba zan ƙara maganar abin da na gani a mafarki na ba. Sai kuma gashi na gan shi a zahiri.
What? Abin da kike faɗa min shi wanda kike gani a mafarki shi kika gani a zahiri?
Eh, haka nake nufi.
Taraba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Gaskiya yar uwarku ta samu matsala. Kuma ta samu matsala ne tun daga kanta har ya zuwa fuskarta. Hatta hannayenta baki ɗaya sun samu matsala.
To likita, za mu iya ganin ta yanzu?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda maganar da nake faɗa maka yanzu tana ɗakin kulawar gaggawa. Kuma halin da take ciki ma bata san inda kanta yake ba, sai dai idan ta farfaɗo.
Likita, don girman Allah ka gaya mana, in ma mutuwa ta gara ka gaya mana mu sani.
A'a, yar uwarku bata mutu ba, sai dai maganar gaskiya fuskarta ta lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai ku yi haƙuri.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Waye taɓa min ke in nuna mai bai isa ba, waye ne shi?
Kana iya gina ramin mugunta daidai gwargwado domin watakila kana iya tsindima kafarka a ciki.
Duk wani bayani da zaki min ba zan taɓa sauraron shi ba. Ina tambaya ki, ke ce Azima ko ba ke ce Azima ba? Ke ce Azima?
Saboda wanda mahaukaci a kawai kirkiri.
Ke ce Azima?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi yau ko ni ko ita.
Wallahi ko daji bai ɗau mataki ba, wallahi sai na ɗauka.
Umar Sale, Hausa TV.
Ki wace irin daƙiƙiya ce mara hankali wanda bata san ciwon kanta ba?
Amma ina son kasancewa duk macen da ta raɓe ka, wallahi sai na bata mamaki.
In har kika ɗore mu wannan rayuwan, ba za ki taɓa yin nasarar gani ba.
Wannan marin da kamun na ɗauke shi a matsayin tukwicin son da nake maka. Amma da ba haka ba, da na nuna maka cewa kowace ce Husna.
Ne haka na yawo da wuka da ranar tsirara, kowa yana kallon ka. Me haka?
Ina ruwanka da ni?
Ka dalla malam da kadan an gaya maka cewa ka gyara zaka.
Wallahi zan wuce abin da na ɗauko akan ku, na rantse da girman Allah.
Wallahi wallahi ta
Na rantse da Allah da shaidu a layin nan, wallahi da sai na kafa mata shaidu. Kaga na karya na fa ta yi fa.
Ta san wace ce Husna, da na nuna musu wace ce Husna unguwan nan.
Nasarar Gani.
Akan wannan yaran sai shi ba ta mutunci akan wannan yaran, wallahi sai ba wulakanci.
Ko a hanya ba ke ba shi, barantana wata rana idan ke miki kwab ɗaya dawo kansa.
Gadon dukiya ba illa bane, haka zalika amfani da ita ba illa bane, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar? Sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara, rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba.
Farkon zuwan shi gidan nan na ji na kamu da ƙaunar shi. Ya kamata ki yi amfani da abin da nake son na kar ki sake ki nuna mai kina son shi. Saboda tukunna ma in ban da ke da abinci, dube ki. Wani namijin ne zai ganki ya ji cewa baya son ki? Babu wallahi. Ke mace ce kamar yadda na gaya miki, kina da kyau da sari kuma yar gidan mutunci, to ta ya za a yi ki bari?
Tabar tabar da kuma tirza-tirza za ta kaya, tabbas suna iya mallakar dukiyar ko ku a'a.
Sannan mai gadi. What? Ni za ka kalla ka ce mai gadi?
Kada ka ƙara sakewa ka saka mahaifina.
Daga ina? Kawai ka zo kuma kun mai da bawa shi kenan, ni wallahi ta nake ma.
Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu.
Da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai tarin fa ya oga ga sawun baburin sanan taran fa ya oga. A wannan ake sa wannan ake ce oga.
Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska. Nasarar Gani. Dona shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare. Kibiya da mashi kowanne daban amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali.
To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo?
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta, ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salinta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani shi, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abun kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kike yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Ba ki ƙara faɗi ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki? Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.